To a halin yanzu hankalin duniya baki ɗaya koma kan Venezuela. Domin Donald Trump da rashin mutuncin shi fa yayi arresting ɗin shugaban ƙasar da matar shi ya kulle su. Kai, Donald Trump yana zuba rashin mutuncin da ya ga dama a zamanin nan. Wanda ba sani ba, ko in ce kamar da kowa sani, kamar da ƙasar America ta kawo hari Najeriya fa, to su ma ka aka kai hare-hare fa ƙasar Venezuela. A inda da fara ƙasar Venezuela ba san ma waye kawo harin ba, suka saka state of emergency, suna tunanin da ina aka kawo wannan harin. Aiko Donald Trump ya ce musu, to bara ku gani, sai na kama shugaban ƙasar naku, za ku ga me ake nufi state of emergency. Nan take kama shugaban ƙasar da kuma matarsa. Kuma wannan shine karo na farko da sojin ƙasar America suka kai hari Latin America tun a shekarar 1989. Kuma har yanzu Donald Trump ya tabbata a duniya da cewa fa ƙasar Venezuela tana ƙarshen kulawar wannan America har sai sun gama abin da suke yi. Bugu da ƙari, yayi barazan da cewa fa duk wani ɗan siyasa ko wani ɗan takara da ke bin bayan Maduro, wato shugaban ƙasar Venezuela fa, to shi ma fa zai haɗa ya kama shi ya kulle shi ga ta tsiya. Asalin wannan faɗin da ke faruwa tsakanin Donald Trump da Maduro, ko shugaban ƙasar Venezuela fa, ya samo asali ne fa tun shekarar da ya gabata. Domin idan ba ku manta ba, ko in ce wanda ba sani ba, Trump yana ta faman zargin ƙasar Venezuela da shugabannin ta fa da kawo miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar America. A karo dama ya kira shugaban ƙasar Venezuela, wato Maduro, da ɗan ta'adda. Ga kuma inda kowa ke so a zo, domin ƙasar Venezuela fa na ɗaya cikin ƙasashe guda huɗu a duk duniya suka fi kowanne ƙasa arzikin man fetur, ko in ce arzikin mai. Ina ga a ciki akwai Venezuela, Saudi Arabia, Canada, sai kuma Iran. Kuma shi ma duk wanda yake bibiyar Iran ya san da cewa halin yanzu ana can ana fama da zanga-zanga har ƙasar Amerika da su ta tsohon baki. A cikin ƙasar Venezuela kuce kuce ya barke zazzafa ta ɓangaren shugaban ƙasar, wato Maduro, suna baƙin ciki da wannan har-hare da ƙasar Amerika ta kai, ta kuma ɓangaren abokan hamayya su kuma suna farin ciki da wannan har-hare da ƙasar Amerika ta kai. Daga wajen ƙasar Venezuela fa, kaɗan daga cikin shugabannin duniya irin su Emmanuel Macron na ƙasar Faransa fa yana bin bayan yadda ƙasar Amerika ta tsige Maduro, domin ya kira shi da dictator, wato mutumin da yake tsawala wa mutane. A taƙaice yanzu ƙasar Amerika take mulki a ƙasar Venezuela ta kama shugaban ƙasar nasu ta kulle, ta ce sai baba ta gani tukuna ta sake shi. Sannan kuma wata babbar tambayar da mutane suke shine magana World Cup, domin idan ba manta ba, World Cup din shekara mai zuwa fa ƙasar Venezuela ta yi hosting din shi ma a ɓangare daga cikin shi. To amma dai kamar da aka saba, kada ku yi sai idan samu abin fito sanar da ku. Allah ya sa mu dace, sai an jima.